Mijin Ƙwaila kashi na 18. Gogo kamar su yi hauka jin hakimi ya ce ya sauƙi suke Nanatu a gidansa. Suna isa aka fara shirin fatin ƙauyawa. Motocin da suka kasu sai gobe za su koma da amarya. Yan gidan suke Nanatu suka koma kamar almajirai, su zaliya yan ji da kai ta zama tamkar almajira, sai fama take da kuɗaɗɗen kaya. Kinanar ce ta kira ta ta ba su tsofaffin kayanta da ta ware don raba musu. Duk garin ya ɗauka, kowa burin sai ya ga Kinanatu. Sa su ma sami abin da ake so suka yi ta fafa cikin ƙauye. Har gidan kakannin Maimu suka je. Biki maimakon a yi shi gidan hakimi da gidan su Kinanatu, sai dawo gidan su Salami ake dafa dafe. Rayuwa kenan. Sam Kinanatu jikinta ba kwari, kanta kamar zai bare saboda ciwo, ga wani zazzaɓi da ke na kurkusarta. Tun tana daurewa har abin ya fara gagararta. Suna dawo daga yin ƙauyawan nan dai ta kwanta ringis har sai da ta sha magani. Daman da guzurin su Aisha ta mata allura. Hakan yasa duk yadda take son zagayawa cikin garin ya gagare ta. Sai da dare sannan suka fito. Baba inda ba su je ba, daga mai bata ₦20 sai mai bata 10, wasu kuma 50 wai gudunmawa. Ta tara kuɗi kamar ta dawo tallan zogale. Saboda rashin kunya su gwaggo ke rusuna mata yanzu duk sun direre ce. Allah suka taru idan ta nasihar baba ta baɗo mata. Kowace ta bata ₦70 ta sa hannu ta karɓa. Sai ta miƙe za su tafi, ta fito kuɗi ta bi kowace da 5,000 5,000 cikin kuɗin da Hajiya ta bata. Duk suka durƙushe suna kuka tare da neman gafara. Suka fito tana kwalla, tambayar duniya ta ƙi ba su Aisha amsa. Sai kusan 12 saura suka koma gida. A hankali ya buɗe ido, dukkan hannayensa drip ne. Ya kalli Dr. Suleiman bisa kujera, barci ya ɗauke shi. Ya tashi zaune, hankali ya kalla, ya ƙara duba, ya tabbatar emergency yake. Nan take abin da ya faru ya faɗo masa. Fainting ne ne? Ya tambaye kansa. Ya ba hankali ya cire drips ɗin ya sako bisa gadon, yana san ɗaka da ya tashe shi ya wuce toilet. Ya fito yana dafa bango saboda jikinsa babu ƙwari. Firgigit ko ya buɗe ido, yana ganin sa tsaye, miƙe ya riƙe shi. Ba za ka tayar da ni ba, MD? Ya murmushi ya ce, fitsari ya dame ni ne sosai, gashi ina son yin sallah. Ka zauna ka huta please, relax for some time. I'm alright man, mu je office. Ya kamo shi suka fito. Na kusa mutuwa ne? Ya kalle shi yana dariya. Ya banka mishi harara, ban sani ba, ai dole kai dariya, ka kusa kashe kanka da mu duka. Ya ƙara yin dariya kawai kafin ya ce, you want to understand? In ji waye? Ka sami heartbreak da ka mutu wallahi. Ai mutuwar ne wa kaina fata. Suleiman, ni kaɗai na san bala'in da nake ji. Ban taɓa tunanin zan rasa Kinanatu ba. Kawai ina ganin it is not out of my control yet. Sai ka ɗauki ƙaddara. Ya rantsa shi da sauri, mu daina maganar, kai sallah, bari ina zuwa. Ya zauna da shi bisa abin sallah ya fita. Ya dawo da kek a leda, yana zaune yana lazimi. Ya haɗo masa tea mai kauri. Ka san me ke damuna? Sai ka faɗa, ya bashi amsa. A yanda auren nan ya zo lokaci ɗaya, I thought za a fara nawa in kwaraye da problem ɗin Umma, sai ita na bi namu daga baya. Wayo, amma ya zo mishi, ya miƙe da gudu ya nufi toilet ya fara shekawa har sai da Dr. Suleiman ya mishi allura. Ya zauna ya dafe kai ya shiru. Tausayinsa ya kama Dr. Suleiman, sai kawai suka yi ta kuka tare. Suka mai isar su, Dr. Suleiman ya tausaya mishi sosai. Sai gab da asuba ya ce, yanzu ya kake ganin za mu yi? Haƙuri za mu yi Suleiman, na haƙura, zan daure insha Allah. Ka kwanta, an ce tun 7 za mu tafi gobe ɗaurin aure, saboda ka san dai ƙauyen da nisa, ga hanyar ba kyau, kuma 11 ake ɗaurawa. Kai, na shiga uku ni Mahmud. Ya dafa kai. Kai haƙuri, haka Allah ya hakunta. Yes, na san kaddara. A nan yi wanka, Dr. Suleiman ya tafi gida ya shiryo, shi kuma ya yi ma Ahmed waya ya kawo mishi kaya, ko gidan baya ƙaunin zuwa. Gashi idan bai je ɗaurin auren ba har tsine masa Umma na iya yi. Asibitin ne meeting point. Abin da ya bashi mamaki mutanen da ya gani, ashe tun jiya suka iso aka ce yayi shiru. Duk abokan na nesa da na kusa da abokan hulɗa, motoci ya gani ka dai ga bus bus, duk ma'aikatan asibitin sai shirya. Ya zauna ya shiru, idanunsa jawur kamar ya sha wani abin. Ofis ɗin nasa makila ana masa iya shege. Ya haɗe gabas da yamma ya shiru kawai ba fara. Suka fito ya janyo Dr. Kankara da ke specialist hospital. Yanzu ina za mu je da motoci haka? Duk ya aka ma aka gayyaci mutane hakan. Matar da ba zama zan yi da ita ba. Ya fusge yana faɗin, baka da hankali. Motar Suleiman ya shiga shi kaɗai a baya, Dr. Hamisu na gaba. Ya haɗa kai da hannu ya shiru, suna ta maganar su suka. Abin da ƙaramin gari ya ci gama ƙilla mutane. Ana ɗaura aure ya ce su bar garin. Aka aka ya ce wallahi ba zai jera da amarya ba. Idan ba za su tafi ba zai je ya hauta haya. Dole shi da Suleiman suka yi gaba. Asma'u ta dinga mamakin ganin ma'aikatan asibitin su da likitoci, bata taɓa tunanin za su yi makina na tukara ba a tunanin tafa. Amarya kuɗin da ne aka fito da ita ana saka ta motar Dr. Kankara da ya fice garin da gudu. Nan da nan aka fara rufa musu baya. Motoci kamar ana kamfen jeri-jeri, har waɗanda ba su yi niyyar zuwa ba sai da suka bi. Ina Atika da Salama ne riƙe da amarya, kukan da Kinana take yi ya firgita ta, har su Dr. Kankara duk cikin su ya sanyi saboda maganar da take tana nanatawa.
Ya Allah ka dubi maraici na, Allah ka agaza min. Kamar za ta suke take yi. Tausayin ta duk ya kama su. Ana shiga gate ɗin gidan suka fito. Sai kawai ta tafi lu Salama ta tarota, amma ina ta sume. Nan kuma hankali duk ya dawo kan amarya, aka ciki da ita ana yayyafa mata ruwa. Gidan Dr. Suleiman aka yi reception, yana kwance bisa dogon kujera, idanunsu a rufe. Dr. Kankara ya shigo ya matse, ya ɗago shi da ƙarfi. Na rantse da Allah Mahmud, baka da imani. Yarinyar na a firgice take, tun da muka taho take wani irin kuka na tashin hankali, sai cewa take Allah ya dubi maraicin ta ya agaje ta. Ba zai duba ba kuwa, don addu'ar banza take yi. Duk suka shiru suna kallon sa, ya nuna shi da yasa, bani da lafiya, kada ka ƙara min tension please. Yayin da ya koma ya kwanta ya rufe ido. Dr. Kankara ya kalli Dr. Suleiman, wallahi muna shiga da ita gidan ta sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ɗakin suka ɗauki salati. Ya tashi ya fito, kawai ya wuce cikin asibiti, ya kulle kanshi cikin ofis, ya ringa kuka kamar ƙaramin yaro har sai da kansa ya ciwo. Shikenan na rasa ki har abada, abinda kawai ke nana ta kenan. Dr. Suleiman ya shigo da sauri ya dinga ba shi haƙuri da magana. Wallahi baka mana adalci ba, ta yaya zaka zauna kamar yadda kanka ƙaramin yaro Mahmud? I know it is painful, ina kuma tausaya maka, amma yaya zaka ringa treating mutanen da suka baro garuruwan su, suka baro ayyukansu kan hidimarka, amma kana haka? Wanda ma bai sani ba duk ka sanar da su. Ya kamata gaskiya ka yi controlling kanka. Da ƙyar da ya shawo kansa suka dawo suka koma, amma still ya ki magana, ya shiru. Duk ya ba kowa tausayi saboda sanin halinsa, babu wanda ya ba haushi. Hajiya na tsaye kanta, kowa ya fita bar su. Ta fara magana cikin damuwa. Ni zaki tona asiri Kinanatu? Kina so a sanya na a bakin danki a fara zargin ko dole aka miki? Dan Allah na roƙe ki, ki kwantar da hankalinki. Sai ta zauna ta fara lallashi da ban magana, sai da ta ga ta fara samun nutsuwa sannan ta barta. Biki biki gaskiya an yi ƙoƙari. Ƙarfe 10:30 na safe Hajiya ta ba da motoci aka mayar da mutanen ƙauye da suka kawo amarya. Ƙarfe 4 aka yi walima, kowa ya ɗau harama, aka bar amarya kaɗai da su Maimu, sai 'yan gida da ma'aikata ana ta gyare-gyare. Har 9:30 suna jiran anguna, amma ba wanda ya zo. Shiru shiru har suka gaji suka tafi lokacin 10 saura. Ashe ana can ana fama da MD akan ya tawo a raka shi, amma ya ki motsawa. An yi an yi ce wallahi ba yanda zai je sai ya ga dama. Dole kowa ya haƙura ya ƙyale shi, suka tafi makwanci tare da bankwanan duk gobe za su wuce. Ɗaya saura ya isa gidan, ya wuce sama ya faɗa ɗaki ya kwanciyarsa. Kinana tana zaune ta ci kuka har ta bani. Ko da ta jiyo motsi cikin ta ya kaɗa, ta kewaye da gudu, ta fi awa kafin ta fito, jin ba wanda ya gara motsawa. Zaune ta kwana ko kaɗan bata rantsa ba. Shi kuwa magungunan da ya sha suka taimaka mishi, bai daɗe da kwanciya ba barci ya awon gaba da shi. Ta yi wankanta ita ko tun kafin sallar farko ta shirya. Bayan ta yi sallah barci ya ɗan fige ta, ta ji kamar yar hatsaniya, ta shiru. Zuwa can aka turo ƙofa, Hajiya ce ta gani. Yawwa, kin tashi ko? Zo mu ce ki kalaci. Ta riƙo hannunta da alama ran Hajiyar a ɓace ki. Ashe kuwa Hajiya ce ta yi masa tatas cikin matsanancin fushi har da wasu irin maganganu masu muni. Hankalinsa ya tashi, ran shi ya ƙara ɓaci, idanuwansa a rufe ya bar gidan. Kinanatu ta yi zaman ta sashen Hajiya tana ta mamakin mai hana ango zuwa jiya. Ita kuma auren haka ya zo mata kenan. Bai shigo ba sai dare lokacin kowa ya kwanta. Washe gari yana ofis, misalin 6 na maraice aka mashi waya ga Hajiya can na kwashe kaya za ta bar gida. A ruɗe ya taho, Kinanatu na tsaye bakin ƙofa, ya ingije ta ya shiga yana faɗin, ina Hajiya? Ta kwalalo ido tana ja da baya tana faɗin, Dukutu. Ba wanda ya je haniyarta. Ta fito ya durƙusa, Umma. Ta wuce shi ya juyo, sai kawai ya ga Kinanatu. Sai ya fiddo ido, ke? Ya wuce Hajiya ya yi kanta, sai kawai ta nemi kwasawa da gudu. Sharab ya riƙota, ya juyo da sauri, Umma, me Kinanatu ke a gidan nan ne? Umma ta kalle shi ta ce, uwa ka take a nan. Ta gida shi tare da riko ɗayan hannunta ta ce, zo mu je. Wata fisga ya mata ya kai ta jikinsa. Umma, ita ce matar wai? Kai, ta daka mishi tsawa, sake ta, yau za ta bar gidan nan. Ita ban haife ta ba amma ta fidda ni kunya, ta min biyayya. Amma ya saki Kinanatu ya buga wani uban tsalle ya kamo Hajiya ya fara juya ta yana ihu, Umma kin biya ni, wallahi kin biya ni. Ta ingije shi ta kamo hannun Kinanatu take, zo mu tafi. Wani fisga ya mata sai ga ta jikinsa. Ina zaki Umma? Na tuba wallahi ita ce, na roƙe ki dan Allah dan Annabi ki bar ni, na bana son ji. Ta taka mishi tsawa, zaka kwance man zani ne a kasuwa ka dawo gida ka daura man? Ɗazun kai min rantsuwa idan na tursasa ka zaka iya halaka ta, zan bari ka ci amanar marainiya ne? Umma, dan girman Allah na tuba. Ya tsuguna tare da riƙe kafafuwanta. Kinanatu ta koma tamkar gunki. Shin waya sunan wannan al'amarin? Ta dinga raba ido, ba ga kallon Dukutu ba, ba ga Hajiya ba. Wai Hajiya ce dama mahaifiyar Dukutu? Ta rasa ta yadda za ta fara tariyowa. Ta zagaye shi za ta koma wurin Hajiya, ya mige da sauri yana daka mata tsawa, idan kika ba Umma za ta raba mu, na rantse da Allah ta fushi, na tafka babban kuskure. Ya janyo ta zuwa jikinsa. Hayaniya ya sauko da mutanen gida aka fara lafiya. Hajiya ta wayance ta ce babu komai, kowa ya koma sashinsa. Suna wuciya ta zauna bisa kujera ta janyo Kinanatu tare da daka mishi tsawa, sake ta.
Suka zauna, ya zauna kusa da wurin ƙafafuwanta. Umma, ne kuskure, ki gafarce ni. Wallahi ban taɓa tunanin Kinanatu ce. Ko sunanta ka ƙara faɗi zan maka Allah ya isa. Tattaka mishi tsawa. Ya zara ido, na tuba Umma. Jiya kusan mutuwa ne wallahi Umma. Ba ka raina kowa ba? Kai baka da wanda ya isa da kai? Duk hanyar da zan bi don ganin ka samu nutsuwa ina biye kana kaucewa. Na daina, ki haƙuri. Ta shamar har cewa ne ka je ka ga yarinyar nan, amma saboda ka tozarta ni ka tura mata Musa direba. Da sauri Kinanatu ta ɗago kai ta kalle shi, ya sunkuyi da kai. Umma, ni ba ko a lokacin ina neman ta, ga ta ki tambaye ta. Neman banza, dan da ba don kamun biyayya ba ne. Ne kuskure Umma, ki haƙuri. Tun da aka fara neman auren nan babu abin da ka sa hannu fa sai isgalanci kake yi wa mutane. Allah baki haƙuri Umma. Ya zunguro Kinanatu. Wai ba za ki sa baki ba? Me za ta ce? Umma ta baki haƙuri mana. Ta shamar. Ka mayar da abin drama ko? To saurara ka je, cikin biyu ɗaya, ko ka rubuta min takardar sakinta ka sake koma ka nemo ta bisa ga umarni na, ko kuma zan riƙe ta ana har sai na gama jarraba son da kake mata na gamsu. Billahi azim ba ni iya ko ɗaya Umma, ki tausaya min. Ta miƙe, tashi mu je. Ya miƙe. Umma, ya janyo Kinanatu ya ɓoye a bayansa. Saura kaɗan Umma ta yi dariya ta guntse. Ka fi so na maka bakin da zai bi ka da ka ban ita na tafi? Ku tafi ina? Wallahi sai dai na bi ku. Kicin kicin kawai Kinanatu ke yi. Ya juya, ke ba fa zan ƙyale ki ba, ki bi Umma. Ya janyo ta jikinsa. Kunya duk ta fara damun Hajiya. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ka fita ka ce a dawo da kayan da aka fara fitarwa, ka zo mu yi magana. Ya saki fuska, to Umma. Ya ja Kinanatu. Ina za ka da ita? Daga waje ya ce, za ta raka ni Umma, ba fa zan bar miki ita ba. Suka fice. Ta zama hannunta tare da turo baki ni sake bom ya buge bakin. Idan kika kuma magana zan bar gidan nan da ke yanzu wallahi. Aiko tegum. Hajiya ta dariya kamar za ta suke ta ce, ja'iri, wa ya gaya maka bar na gabas take? Ya shigo riƙe da hannun Kinanatu sai ta shamar ta honan diyata. Shi ma sai ya zauna kusa da su. Kai ba na son rashin kunya fa wallahi zan. Ya tashi ya canza wuri tun kafin ta karasa. Umma, wai na kika san Kinanatu don Allah? Ya faɗa idan sa a kansu. Sai alwalar kuda kawai take ta ƙoƙarin abin da ke faruwa kamar a mafarki ta kasa gaskatawa. Ta yi murmushi, cewa za ka yi abokiyar faɗa da tashin hankalinka. Duk suka kalle ta. Au, kuna tunanin duk ban san komai ba? To bari ku je. Kusan yarinyar da na zo ina al'ajamin ta tsinci kuɗi na har wani zai awon gaba da su. Ta kama ita ce Kinanatu. Na sha yawon neman ta da ciki a kwatsam na haɗe ta ta asibiti. Ta shigo. Ta ce min ta fara aiki. Na kira Abdulrashid. Abdulrashid ɗan garin su Hajiya ne. Ita ta kashi aiki ƙarƙashin ɗanta sakamakon duk ta siyar da shanun da yake mata kiwo. Kuma ya kasance mutum amintacce mai riko da amana. Shi ya sanar da ni duk wata badakalar ku, sannan na ƙara ji bakin Zubairu. Tun daga lokacin na tabbatar ka samu daidai kai, kuma tabbas za ta koya maka darussa, ko da kuwa dukan ku za ku sha wahala. Na tsaya tsayin duka ganin Kinanatu ta aminta da ni. A lokacin na so na kawo ta gidan nan yadda zan sanya ido ga duk wata fitina taku har ku daidaita. Sai dai kash, Kinanatu mutuncinta da sanin darajar kanta har ya ɓaci. Ta ƙi amincewa ta zo ko da sau ɗaya ne. Na sa Abdulrashid ya ringa kamun duk wani rahoto naku har ya fahimtar da ni duk kun kama da son juna. Hakika na so a yanda na umarce ka ka je ka ga wace yarinyar da na zaɓa maka, sai ka bauɗe ka bijire saboda taurin kai irin naka. Shi yasa na ce to bari na wahalar da kai. Tabbas na so sanar da Kinanatu saboda ita kaɗai nake tausayi, musamman irin ramar da ta yi duk ta fita hayyacinta. Shi yasa na saka Dr. Suleiman kan gaba ga hidimar biki, shi kansa bai sani ba, amma cikin ikon Allah sai haɗuwar tasu bata yi ba. Umma, ya faɗa tare da dafa kai yana dariya. Kinanatu ta sun da kai, tunani kawai take, shin kuka za ta yi ko dariya? Ta rare shi, wallahi bacin ina ƙauna yarinyar nan akan halin da za ta shiga, kuma Kinanatu daban take wurina. Na rantse da niyyata na raba auren ko za ka mutu. Mutuwar zan yi Umma, wallahi jiya raina ɗaukewa yi ba. Na sani Dr. Suleiman ya kira ni a waya, na ce ba zan je ba. Ya fito idanu. Umma ta harare shi, to ba kai ka jawo kanka ba har ka goga ma yarinya? Ka taɓa ji na ce maka ga suna wacce zaka aura? Katin biki ma ɓoye sunanta na yi. Umma, ya ƙara faɗa yana girgiza kai. Hannu sama ta rungumo Kinanatu. Ai da ya ka zan yi tunda Allah ya bani diya mai biyayya da ƙaunata. Wai ba za ki magana ba? Ya janyo ƙafarta. Kai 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 Umma, ki yi haƙuri, amma yarinyar nan fa shi yasa na ce zan baka 'yan kwanaki ka je ka yi karatun zama da mace da yanda ake. Shin wai hauka ake so na yi? Na ce ki yi haƙuri, kuskure ne da ƙaddara. Kuskuren menene kuma ƙaddaran mecece? Ya tashi tsaye duk ya fara hasala ganin Umma na neman yi mishi kwalele. Kawo, don Allah kai Umma magana, ta yi haƙuri ta bani matata. Matarka? Ya yi turus, gaban sai ya faɗi. Ya shamur. Waya kin san yaron nan irin wulaƙancin da ya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo, ka dubi girman Allah kada ka ce komai. Abu ne ya zo bisa ga rashin sani da kuskure. Insha Allah za ku ga canji.
Ya zauna bisa kujera. Yanzu ka dawo kana son matar kenan? Ina so, ya ce. Shi kuwa sai daɗi kawo ke ji ganin yau shi Mahmud ke ba shi girma. Shikenan, idan halinka ne gobe ka ƙara. Ya yi mishi haƙuri, amma ya da saurin canjin haka? Ita ce dama yake ta kan zai aura, ba zaɓi na ba. To kaga inda gadara ta kai ka ko da iza ko? Ya miƙe. Shi kenan dai, tunda an yafe min. Ya kamo hannun Kinanatu, tana zaune kusa da Hajiya, jinta kawai take kamar a ƙaya. Ke zo mu je sama. Wayarsa ta yi ƙara, Dr. Suleiman ne. Ya ce, "Hello." Shiru ne. Suleiman, wai ka san Kinanatu ce na aura? Wace Kinanatu? Wace nake da? Hajiya ta miƙe ta shige ciki, tana al'ajabin wannan rashin kunya. Shekara da shekaru tana son ya aure, yana tsinewa mata, yau gashi yana mace rawa kafa. Kai, ina gida, ka zo kawai, ka zo ka gane ma idonka. Ya ce hannunta sai kawai ta fara kwalla. Suna zuwa hawa bene ya sungume ta ya haye. I can't believe it wallahi. Ya dire ta, ya kamo ta ya rungume, ya fara shafa bayanta. Don't cry, wallahi kuka ya ƙare. Zan je miki duk wani daɗin duniya, zan zame miki gata, ni ne farin cikin ki na abada. Ya ɗago fuskarta, sai kawai ya ƙara rungume ta yana ƙara nanata, I can't believe it honestly. Ya jiyo magana Dr. Suleiman, ya sake ta tare da kama hannunta ya kai ta bisa kujerar dining ta zauna. Daidai ya ƙara hawowa, ashe tare yake da Dr. Kankara. Ya ja gyalanta da sauri ya rufa mata kai ya lulluɓe ta. Wani daɗi ya ziyarce ta saboda ba wanda za ta iya kallo cikinsu. Duk suka ɗauki ihu da shewa. Ya tallafo kafaɗarta. Kun ganta, Kinana ta ce wallahi. Ƙurin kus duk suka kwashe da dariya. Wato an zo ƙarshe, in ji Dr. Suleiman. Sai ka faɗa mata muna jiran ta biya mu ceto ranka da muka yi da zaka mutu. Allah ne ya kwato ni ba ko ba malaman ƙarya. Haka kace? Eh. Aka ƙara yin dariya. Suka koma tsakiyar falon suka zauna. Dr. Kankara ya ce, siyan baki zamu yanzu ne? A'a, siyan kafafu. Ya rikito, zo mu je na kai ku ɗaki. Ya ja hannunta ya buɗe ɗakinsa. Ki zauna ki jira ni. Ya ja ƙofa ya dawo. Waya aka yi labarin ya canza? Suka tambaye shi. Nan ya zauna ya shafa kai. Wallahi Umma ce, wai kun san ta san Kinanatu tun kafin ta zo asibitin? An duk rigimar nan komai a kunnenta ne. Nan ya ba su labarin komai, suka dinga dariya. Amma Umma ta burge ni, Dr. Suleiman ya faɗa. Ai ni ma ta burge ni, amma fa na wahala. Yanzu ma sai da ta nemi ta kaɗa min ciki, wai za ta gudu da Kinanatu. Sai ka ce me? Dr. Haruna ya tambaya cikin dariya. Na ce ta yi haƙuri kawai, ba zan yadda ba. Ai ko rantsuwa ta yau sai dai ta kafara, amma wallahi ko sace ta sai na yi. Suka rinka dariya dai har da buga kafa. Yayin da miƙe ce, kai, faɗa mafa za ku yanda ake lallashin mace. Daren farko gashi an kira magaraba, mu je daga nan a siyo min kaza a rako ne. Suka sako suna ihu, shi kuma ya koma ya rufe duk ɗakunan sama, ya zara makullan ya sako da gudu. Hajiya na jin hayaniyar su ɗaki, ta yi shiru tana murmushi. Lalle yaran yanzu ba kunya. Mahmud ya bata mamaki, bata taɓa tunanin zai yi irin wannan rawar kan ba. Ba Hajiya kaɗai ba fa, duk sa'an ta Khadija mamaki ne cika su, kai har ma da mu masu sauraro da masu karatu. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.